Malam, muna yi maka maraba da shigowa cikin wannan shiri namu mai albarka, wato Baƙon Ajinmu, a karo na biyu. Malam, tambaya ta ita ce, wahalhalun da ka sha a wajen karanta Alƙur'ani ba su sa ka ji ka daina karanta shi ba, kuma shin an taɓa dukanka a wajen haddar Alƙur'ani?
Na'am. To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadu bin Abdullah salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ba'd. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri mai albarka na Bakon Ajinmu na nan Afirka TV 3. Kamar yadda mai tambaya ya tambaya, Malam Muhammad Imam, a lallai wahalhalu ba za su kirgu ma na maganan haddan Alkur'ani. Wannan shine gaskiyar magana, ba za su kirgu ba. Domin a lokacin da muka yi haddan Ƙur'ani ko muka yi karatun Alkur'ani mu a baya, mukan tafi mu je mu yi ice. Mu a garin Gombe Allah ya azurta mu da duwatsu a kusa da mu, gefen mu, kuma duwatsun nan suna ɗauke da bishiyoyi, bishiyoyi manya-manya. To mukan je mu yi sare, mu sari itace, mu daddatsa shi, mu faskara shi, mu bar shi ya shanye ya bushe, sannan mu dinga zuwa muna ɗaurowa muna kawowa gidan malaminmu. Wannan duka mun yi. Sannan mukan je musamman mu yi dako, dako da kuka sani, ai an san dako ai ko? A kasuwa ka ɗauki kaya zuwa wannan, ka je ka kai motar can a biya ka. Wani lokaci ma a wancan lokacin ₦5, ₦10. Babban dako da za ka ɗauka shine wanda za a baka ₦20 ko wani abu makamancin haka. Ka tara kuɗin kuma ka ɗauko su duka su ka kawo malam. Kamar yadda na faɗa muku a baya cewa duk da haka mu mun yi karatu na gata tunda muna kusa da iyaye ko kuma kakannu. To amma tare da haka kuma akwai wahalhalu na ka je ka ɗebo ruwa misali a gidan malaminka, ko ka je ka yo itace kamar yadda na faɗa, ko kuma ka je ka nemi kuɗi don ka kawo malaminka saboda wata buƙata tasa. Wannan kam ba za su ƙirgu ba. Sannan akan karatu na sha duka, ba wai duka ɗaya ba. Misali, lokacin da na yi karatu a Bacirawa a gurin shi malami na Malam Garba, wanda na ce muku kuturu ne, shi dama baya duka da bulala, don ba shi ma da hannun da zai riƙe bulala. Iya yatsunsa guntulallun nan guda biyu su yake iya matsa alƙalami da su ya yi rubutu. Kuma kuturtarsa ta bushe, yatsun sun bushe sosai. Da haka idan kana karatu ya ji baka yi da ƙarfi ko kuma kana ɓata aya, ba za ka ankara ba, saboda yana da wasu takalma waɗanda yake sakawa saboda jinyar da yake tare da ita na kuturta. Zai yi tako daga nan har zuwa waje nan ba za ka ji takon shi ba, sai dai kawai ka ji rankwashe a kanka gau, ya zabga ma rankwashe. Kuma wallahi in ya rankwashe ka za ka ɗauka guduma aka doka maka a kayi saboda bushewar hannun shi. To ni dai ba zan iya tuna adadin rankwashi da duka a kayi da wannan malami ya mun ba. Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Ƙulaye ku a kayi na, wala Allah da zan cire muku hulata da kun ga wasu 'yan ƙulaye ƙulaye na taban irin wannan rankwashi din suna nan da yawa. To babbar wahalar karatu shine ko yanzu a makarantun boko za ku ga akwai monitor a aji ko?
Akwai prefect waɗanda su ne shugabannin aji ko a wasu lokuta za ka ga ba kai laifi ma suna dukanka. To ko mu a can lokacin da ake karatun Ƙur'ani akwai gardawa, su ne manya. Wani kuma gardin ma za ka samu ka fi shi ma karatun, amma shi babba ne, don haka zai iya hukunta ka akan abin da bai taka kara ya karya ba, zai ɗauki bulala ya ma duka, kuma baka isa ka kai ƙararsa gurin malam ba, domin malam ne ya bashi dama ya dake ka. Duk abin da ji bai masa ba zai iya daka ka. To mun sha duka a hannun irin waɗannan bulali, dorina, kebul dai da kuka sani irin na abin nan da ake amfani da shi, na waya da ake amfani da shi. Wasu ma kebul ɗin da ƙulaye a samansu, ta yadda idan aka zabga ma shi ba wai tsayinsa ne ma zai ma ciwo ba, a ƙarshensa wannan ƙulun shine zai zagaye jikinka. Wasu lokuta ma sai fatar jikinka ta ɗaye. Amma kamar yadda Malam Muhammad ya tambaya, wallahi wannan bai sa na ji na ja da baya dangane da karatun Alkur'ani ba. Bal ma a wasu lokuta wannan ɗin ƙara mun a karsashi da hazaƙa yake yi wajen in ga cewa na samu wannan ayoyi masu albarka da Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Wannan Qur'anin da annabi yake cewa ta'ahadu hadha alquran fa innahu ashaddu tafallutan. Annabi ya ce ku riƙe wannan alqur'ani gam, ya ce domin yana da saurin kuɓucewa sama da raƙumi daga cikin akalashi. So wannan ya ƙara ƙarfafa mana gwiwa ma maimakon ya kashe mana gwiwa ko ya sake mana jiki. Don haka mun sha wahalhalu ire-iren waɗannan wanda ba za su ƙirgu ba. Babu abin da yake tada hankali ga mai karatun Ƙur'ani a wancan lokaci sama da tashin asuba. Ka san yaro da baccin safe. Ko yanzu idan ka je wurin iyaye zaka ga yaro idan ya kwanta dama zai wuni yana ƙiriniyarsa, ya taɓa can a ƙwace, ya faɗi can a taro shi. Sai can bayan sallar isha in yayi larab yayi sharkaf, to shikenan kuma. To inda rigima za ta tashi shine ka tada hi da asuba, to zaka ga rigima. To ko a wancan lokaci wannan ya wahalar da mu. Wallahi wani lokaci kuna kwance a jere kun kai kusan guda mutum 20 ko 30 ko 50, bokitin ruwa za a ɗauko tun daga farko nan za a sheƙa muku shi yadda ka san ana bayan bulok. Kun taɓa ganin ana bayan bulok? Ba haka ake ɗauka da bokiti a ɗiba a kamfata a sheƙa tun daga farko sai ya je ƙarshe ba? To haka za a sheƙa muku, haka za ku tashi a jiƙe jagab. A wasu lokuta ana tsananin sanyi, musamman a da, don yanzu ba sanyi ake ba, duk abubuwa yanzu sun canja. Sanyin da ake wallahi bai kai na da ba. To haka za a sheƙa muku ruwa ku tashi a firgice. Wani lokaci a sheƙa muku ruwan kuma a bi ku da bulala. Ga sanyi a jikinka, ga bulala kuma tana binka. To amma haka za mu tashi, wani allansa ma ya jiƙe don ka rubuta abin ɗin, ruwan da aka sheƙa ma ga allanka a kusa ya jiƙe, ba ruwan malam kuma babu ruwan su gardawa da suke wannan abu. Kawai ka tashi ka je ka fara karatu kawai. Shi yasa za ku ga ko yanzu a irin yanzu na zamani da ake ɗauko karatuttukan tsangaya haka ana sakawa, za ka ga wani almajirin yana karatu shi bai san ma wata aya yake faɗa ba. Ko ba haka ba ne? Ba haka ba ne? Yana gyangyaɗi amma wallahi sai yayi. Da haka da haka kuma wataran shine gangaram ɗin garinsu. Ko ba haka ba ne? Wataran shine babban hafizin garinsu. Wataran shine zai je ya musabaka ya ciwo mota ko ya ciwo kaza ko ya ciwo kaza. Saboda wahalar da ya sha a baya Allah ba zai tozarta ta ba. Wataran shine mai jawo malam wane baki, kai wataran ma shine mai tafsirin gaba ɗaya. Me yasa? Saboda haƙuri da ya da waɗannan wahalhalu, da waɗannan ƙalubale, da waɗannan jajircewa, da waɗannan tsayawa domin ya ga cewa ya samu wannan nasibi na Alƙur'ani. Amma yanzu da yawa daga cikin yaranmu irin waɗannan wahalhalun ba su san da su ba. Yaro za a ɗauko shi a makara daga gida ya ci indomi da ƙoyi ko ya ci doya da ƙwai, wani ma ya haɗa da fuka-fukin kaza, ko ba haka ba ne? Wani ya haɗa da shayi mai kauri ko ta haɗa da shayi mai kauri. Za a ɗauko ta a mashin, wannan mai ɗan dama-dama kenan wanda ba a samu ba wadata a gida. Wani kuma za a ɗauko shi da mota mara AC, wannan shine ɗan tsaka-tsaki. Wani kuma da motar ma a kunna masa AC ko a kunna mata AC a kawo ta har bakin makaranta. Babanta ko yayanta ya mata bye bye ko ya masa bye bye. To Allah ba da sa'a. Ina ka san wahalar karatu?
Baka san wahalar karatu ba. Kuna ga yanzu idan yaro bai bada hadda ba a islamiyya, yana zuwa ya gaya uwarsa dan wulakanci, ba ma babansa ne zai zo ya complain ba, mamarsa ne za ta zo. Ko ba haka ba ne? Mamarsa a turo mace ta zo ta gaggaya wa malami magana. A da ka isa yaron da za a ɗauka wani shi ni a karan farko da aka kai ni Bacirawa nan, wallahi sanda ne shekara 6 babanmu bai san ina yake nake ba. Ba ruwansu. Sun kai ka, sun san dai ba mugunta suka yi maka ba, suna ƙaunar ka suka kai ka. Domin ban mantawa ranar da ban taɓa ganin hawayen mahaifina ba sai ranar da za mu rabu da shi ya kawo ni karatun Ƙur'ani. Tun da nake da shi ban taɓa ganin sa yana kuka ba sai a ranar. Ya sauke ni, suna sallama da malamin da ya kawo ni, ya ga na tsaya tsamo-tsamo da ni. Dan a lokacin yarinta in ka tsaya kai kanka tsayuwarka ba abin tausayi ne. Yadda ya kalle ni ya ga yadda na tsaya ina mara kallon zai tafi ya bar ni, wallahi sai ya fashe da kuka. Haka ya juya, mai mashin ya ɗauke shi suka tafi bakin titi, ya tafi tasha, ya je ya hau mota ya koma. Saboda su a wancan lokacin iya ƙaunar da za su nuna ma shine su yi maka haka. Kuma wallahi ku je ku duk manya-manyan hafizan Alkur'ani na ƙasar nan a yanzu, mafi yawancinsu irin wannan layin suka biyo, Allah ya ba su wannan baiwar. Don Allah iyayensu mugunta suka yi musu? Ba mugunta suka yi musu ba, gata ne. Amma yanzu waɗanda ake wannan gatan banzan, yaro bai san wahala ba, bai san abin nan wato ƙalubale na karatu ba. Ba kwa ga yadda karatun da yawansu ya ƙi samuwa? Saboda ba a nuna muhimmanci da abin nan ɗin abin ba. Ba muna cewa ƙur'ani ba a samunsa sai ta wannan hanyoyi na wahalhalu na da ba. A ɗauki yara a kai su almajiranci su je su ɗige da yawon zuwa gidajen karuwai da gidajen abinci ba. Ba abin da muke faɗa ba kenan. Abin da muke faɗa shine lalle hanyar da magabata da suka ainihin wato ɗauko, suka kuma ɗora yaransu a kayi tun da sun yi tsakaninsu da Allah kuma sun sa ikhlasi, wallahi Allah ya taimaka wa yaran da sun samu wannan haddata Alkur'ani da muhimmanci. Amma yanzu sakacin da iyaye suka yi da wasa da suka yi da wannan littafin, sai ka ga yanzu makarantar islamiyya sai ka ga kan cewa ana bin ɗalibai mutum 75 kuɗin makaranta ba su biya ba. Amma a makarantar boko ba wanda ya isa. Baka isa maka higa exam ba sai an yi cross checking naka, an tabbatar da cewa ka biya kuɗin makaranta tukunna ko baka biya. Da ma haka ne ko ba haka ba da Allah? To amma yanzu sai ka ga yaro ya gama tam 2 zuwa 3 amma bai gama biya kuɗin makaranta ba. To kana da wata tambaya ko? To bismillah.
Ya malam.
Na'am.
Wata sura ce ka fi jin daɗinta a cikin karatun Alkur'aninka?
To alhamdulillah, dukkanin Qur'ani yana da daɗi, amma kuma akwai wasu surori da wasu ayoyi waɗanda tsakani da Allah suna da daɗi a lokacin da kake karanta su, musamman ga wanda Allah ya sa yake tadabburin abin da yake cikinsu. Kun san daga cikin abin da ke taimakawa zaƙin Ƙur'ani yana fita shine sanin ma'anar me kake karantawa. Ina fata an gane. Sanin ma'anarsa yana taimakawa ka dinga jin zaƙi kuma ka dinga jin wato yana shiga ranka, yana shiga zuciyarka. To amma shi Ƙur'ani yana da wata baiwa, ko da a ce baka san ma'anar me kake karantawa ba, wallahi karatunsa yana da daɗi. Shi yasa za ku ga wasu turawa wanda ba musulmai ba, sai ka ji suna cewa wai su babu music ɗin, wai su sun ɗauka Ƙur'ani music ne. Babu music ɗin da yake burge su irin a kunna musu karatun Ƙur'ani. Ba fa musulmi ba ne ko ba musulma ba ce, amma sai ta ce babu wato waƙa, wai su sun ɗauke shi kamar waƙa. Wal iyazu billah, wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Allah ya ce ba mu koyar da shi waƙa ba, waƙa ma bata dace da shi ba. Amma su sun ɗauka duk wani sauti da za a kaɗa shi a rera shi sunansa menene? Sunansa waƙa. Ƙur'ani ba waƙa ba ne. To yasa za ka ga su kansu idan sun ji karatun da sautin sai su dinga jin daɗi suna kuma abin nan. Kuma wannan yasa za ka ga malamai da yawa na Ƙur'ani Allah ya ba su murya, saboda wannan mu'ujizar ta Ƙur'ani ta zaƙi a wajen karatu ta tabbata. Tun daga malamanmu na Larabawa irin Abdurrahman Sudais, irin su Malam Shuraim, har zuwa su Sa'ad Al-Ghamidi da sauran manya-manyan malamai waɗanda idan kana jin su sai ka ji kamar abin nan. Idan ka dawo nan kurkusa, Irin su Sheikh Nurain, Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama, wannan malami da yake Sudan wanda Allah ya kaddare yin hatsarinsa a shekarun baya ya rasu, da kuma irin su Malam Muhammad Afif ko. To za ka ga waɗannan duk Allah ba su baiwar wannan murya na su karanta ba don ko ba sai don saboda a wato zaƙin ƙur'anin da mazar ƙwailarsa ta fito. To haka duk wani kuma wanda ka sani ya yi karatun ƙur'ani ko malami ne mai karantarwa, za ka samu akwai inda ya fi jin daɗin karantawa a cikin Alƙur'ani. Ni guraren da na fi son in karanta a Ƙur'ani wanda suka fi mun daɗi suna da yawa, amma bari ba da misalin gurare guda biyu daga cikin surorin da suka fi burge ni. Na farko dai akwai suratu Qul Huwallahu Ahad. Wannan sura tana burge ni. Kun san me yasa take burge ni? Akwai wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da Annabi ya naɗa shi a matsayin ya jagoranci mutanensa su je wata tafiya. Da ya naɗa su suka je, sai ya zama duk sallar da zai ja, tunda shine shugaba, kaga duk wani abu da za a yi na jan sallah shi zai ja kenan ko. To daga ya zo in yi raka'an farko ya karanta wani guri, raka'a ta biyu sai ya karanta musu Qul Huwallahu Ahad. Ina fata an fahimta. Idan ya zo sallar isha ma, in zai karanta sura, wata sura a raka'a farko, raka'a ta biyu sai ya karanta Qul Huwa. To ashe su waɗanda suke bin sa a matsayinsu na wato abin wanda suke karkashinsa shine shugaba, ashe ba su ji daɗin abin ba. Suna dawowa Madina sai suka kai ƙararsa gurin manzon Allah. Ka ce, ya Rasulullahi, wannan shugaba da ka naɗa mana bai kyauta mana ba. Nabi ya ce, me ya faru? Suka ce kullum ya zo mana sallah sai ya dinga karanta mana kulhuwa. Ɗazu na faɗa muku mutanenmu suna da wata ɗabi'a. Yanzu duk malamin da ya riƙe karanta wata sura ko wani aya a cikin Alƙur'ani, to sai ka ga da mamu da ɗalibai sun koma suna kiransa da wannan sura. Akwai wani malaminmu ya riƙe idza waqa'atil waqi'a, kullun ya zo son sallah idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'a. Ina fata an fahimta. Kawai sai suka koma suna ce masa malam mai idza waqa, saboda kullun ya zo sallah zai ja idza waqa, tana burge shi ne. Ina fata an gane. So shi ma sai yana karanta kulhuwa, sai abin yana burge shi. Da ya zo ya ga suka kawo ƙara, sai Annabi ya ce a ku kira shi. Ana kiransa sai tambaya, waɗannan mutane sun kawo ƙararka cewa kana yawan karanta musu kulhuwa a jan sallah da kai musu a tafiyar da kuka yi, me dalili? Sai ce wallahi ina son suratu Qul Huwallahu Ahad ba dan kowa ba saboda tana siffanta yadda kaɗaitakar Allah take a cikin bauta. Yana rufe bakinsa sai manzon Allah ya ce to Allah ya turo mala'ika ya ce a gaya maka yadda kai ma kake son Qul Huwallahu Ahad, Allah ya ce shi ma yana son ka. Yanzu don Allah soyayyarsa ga kulhuwa bata jawo masa alheri ba? Zai yiwu a ce Allah yana son ka kuma ya saka ka a wuta? Ba zai yiwu ba. Da haka tunda Allah yana son shi, shi ma ya samu rahama kenan. So sansa ga kulhuwa ya sa. To tunda na ji wannan hadithin sai na ji babu wata sura da take burge ni a Ƙur'ani nake jin daɗin karatunta kamar kulhuwa. To banda Qul Huwallahu Ahad akwai wasu ɓangarori a Ƙur'ani. Misali a cikin suratul Baqara akwai gurare da suke burge ni wajen karantawa. Ina fata an fahimta. Wanda waɗannan gurare suna da matuƙar tasiri, hatta ina karanta su nakan ji wato wani abu yana zuwa daga cikin zuciyata. Misali, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut faqala lahumullahu mutu فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرا والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. Misali wannan na kawo muku kenan. A cikin suratul Baqara ba inda nake jin daɗin karanta shi in nazo sama da waɗannan ayoyin daga nan har zuwa ƙarshen sura. Ina fata an fahimta, tunda daga nan zuwa ƙarshen sura bai wuce shafi guda 3 zuwa 4 ba. Ina fata an gane. To wannan gurin yana burge ni A cikin Suratul Baqara. Ba don ko ba, saboda wani saƙo ne aka ɗauko, wani tarihin wani bawan Allah ne aka bayar zamanin Annabi Musa, wanda suka yi yaƙi tsakanin Ɗaluta da Jaluta har zuwa dai duk abin da ya faru. Ba fagen tafsiri ba ne da mun yi bayani. To wannan gurin yana burge ni. Sannan daga cikin guraren da yake burge ni, akwai wani guri da Allah yake cewa wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. Wannan wata sura kenan? Hal ata alal insani ko suratul insan. To wannan yana burge ni. Abin da yasa kuma gurin yake burge ni, Allah yana faɗin falala da alherin waɗanda suke ciyar da miskinai. Allah ya ce wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. So waɗannan ayoyin suna burge ni. Me dalili? Saboda suna faɗin irin falala da alherin da Allah zai yi wa waɗanda suke ciyar da miskinai. Ina fata an gane. To sai ya zama wannan surorin suna ainihin wato burge ni ƙwarai da gaske, kuma abin nan waɗannan ayoyin suna burge ni ƙwarai da gaske, kuma ina jin daɗin su yayin da nake ainihin wato a karanta su. Daga ciki bari in ba da misali na uku sai in dakata a kansa, wala Allah saboda za a shiga wani abu na daban misali. Daga ciki akwai wurin da Allah Maɗaukakin sarki yake mana magana dangane da Annabi Ibrahim cikin suratul Baqara. Shi ma Allah ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Har zuwa dai ƙarshen shafi. Wannan gurin yana burge ni saboda Allah yana ba da labarin Annabi Ibrahim da Annabi Ismail lokacin da suka zo suna gina wa Allah Ka'aba, suna cewa Allah ka karɓi wannan aikin namu. Ku duba ku ga wani abu, Allah ne ya ce a gina Ka'aba. Ka'aba kuma ɗakin wane ne? Ɗakin Allah ne ko? Su kuma Allah ne ya saka su, ba wani ya saka su ba, aikin Allah suke yi. Amma da suka zo suna yi suna cewa rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allah in mun gina ɗakin nan ka karɓi wannan aiki ka ba mu lada. To wannan sai yake nuna idan misali annabawa za su zo suna aiki suna roƙon Allah ya karɓa, to ina kuma ga ni da ke waɗanda ba annabawa ba, da ni da kai waɗanda ba annabawa ba. Kaga mu ya fi cancanta idan muna aiki mu dinga roƙon Allah ya karɓi wannan aiki. Saboda haka ku sani gwagwarmayar karatun Alƙur'ani wato gwagwarmaya ce wanda rago baya yin ta. Kamar wani yadda mawaƙi yake faɗa, yana cewa hi sani tamkar uwa ne, gun maraya ko uba ne, shi sani ma garkuwa ne, ko ga mai tsoron gari ne mai shigar shi ba zai rawar ƙafa ba. Ma'ana shi sani in baka da uwa, in kana da sani ya zama maka uwa. In baka da uba, in kana da ilimi, ilimin ya zama maka uba. Ina fata an fahimta. Shi sani tamkar uwa ne, gun maraya ko uba ne. Sai ce shi sani ma garkuwa ne. Shi ilimi da ka gansa garkuwa ne. An san me garkuwa aiko? Akwai abin da idan ana yaƙi kakan tare sara ko da duka ko suka da za a kawo maka, to shi ake kira garkuwa. To sai Bahaushe idan yana so ya nuna abu yana kare mutum daga fadawa masifa sai ya kira shi shi ma garkuwa. To ya ce shi sani ma garkuwa ne. Sai ce ko ga mai tsoron gari ne, ko da a ce kana tsoron shiga wani gari baka san suwaye a garin ba, baka san me zai same ka ba, mai shigarsa ba zai rawar kafa ba. In kana da ilimi ba za ka yi rawar kafa da rawar ɗari wajen shiga ainihin wato gari ba. Yanzu misali wannan program ɗin da muke yi na wato bakon ajinmu ko, misali yanzu inda za a ɗauke ki ko za a ɗauke ka daga nan a kai ka wani guri a ce kai ma Ka zo a matsayin bakon ajinmu, da Allah idan akwai abin da za ka iya tsayawa ka faɗa wa waɗannan mutanen da ka je gurinsu, za ka ji wani tsoro? Za ki ji wani abu a ranki? Ba za ka ji ba, saboda Allah ya hore ma abin da za ka faɗa. Amma in ba kai karatu ba fa, ba abin da za ka faɗa. Ko ba haka ba ne? Ba abin da za ka faɗa. To shine ko ga mai tsoron gari ne, mai shigarsa ba zai rawar kafa ba. Sai ya ce shi sani kan mai da bawa ɗa mafi girman muruwa, arziki ne mai isarwa, in ka samu ko gaban wa ai ba ka zauna da firgita ba. Wato shi ilimi a wato kan mai da bawa, yana mai da mutum ɗa mafi girman muru'a. Muruwa asali a muru'a ne ake cewa, to amma sai tunda Hausa ne sai aka ce muruwa, wato mafi girman daraja da kima da martaba. Shi karatu na ƙur'ani yana mai da mutum a ainihin wato haka. Karatun ilimi na addini, karatun fiqihu, karatun hadisi, duk yana mai da mutum haka. Yakan mai da ɗa mafi girman muruwa. Sai ce arziki ne mai isarwa. Shi karatun ƙur'ani da karatun ilimi gaba ɗaya in general arziki ne isasshe, isasshen arziki. Sai ce in ka samu ko gaban wa ai ba ka zauna da firgita ba. Yanzu wanda bai haddasa bata zauna ba, in aka ce a yi musaffa, da Allah ya kuke gani? Sai fara ba da uzuri, karma kalla gaskiya dan mun uzuri, wallahi akwai dan abin nan, da Allah barin zai dawo. Saboda me? Hadda ba ta yi ƙarfi ba. An ce to zo mu yi, zo ka saurara mu in saurara maka, akwai abin da muke saurara mu in saurara ma. Ma'ana sai in zauna in karanta izu 5 kana sauraro, inda ka ji na kuskure ka gyara mu, in na gama kai ma sai ka karanto izu 5 ina sauraro, inda ka kuskure in gyara. Sannan mu saka wa kanmu ka'ida, kada kowa ya wuce gyara guda 4 ko guda 5. Kana ɓatawa ko samun kuskure guda 5, to wannan haddar ta ɓace, sai ka sake kawo wata. Da Allah in mutum bai kintsa ba zai iya? In ya zauna ya yi karatu zai yi ko ba zai yi ba? Zai yi. To don haka kun samu dama na wannan karatu, kar ku yi wasa da ita, domin harka ce da idan baka bi a hankali ba, wallahi kana ji kana gani za ta fi ƙarfinka. To amma idan ka daure za ka yi, kuma za ka samu alheri, kuma za ka samu ilimin, kuma zai taru, kuma nan gaba kai ma za a yi alfahari da kai, sannan kuma za ka samu kyakkyawan lada a gurin Allah. Imamu Shatibi ya yi magana akan hafizan Alƙur'ani, ya ce hani an mari an walidaka alaihi ma malabisu anwarin min taji wal hula. Ya ce fa ma zannukum bin najli inda jazaihi, sai ya ce ulaika ahlullahi wa safwatul mala ulul birri wal ihsani wa sabri wattuqa, har zuwa ƙarshen baituka. Yana yaba mahaddacin Qur'ani, ba ma shi ba, iyayensa da suka tsaya suka ya haddace Qur'ani. Imamu Shatibi ya narke wancan hadisi ya mai da hi baituka akan mahaddacin Alƙur'ani. Saboda haka akwai wahalhalu, amma ina mai tabbatar muku waɗannan wahalhalun wato kwalliya ce da ado da daɗi a cikinsu, amma sai an daure, sai an cije, sai an jajirce. In baka jajirce ba abin ba zai yiwu ba. Sai a wayi gari nan da shekara 5 yanzu wanda muka taso tare da su, wanda a lokacin suna ganin kamar abin da muka kama ba harka ce wanda za mu tsira da ita ba duniya da lahira, wallahi a lokacin har shega suke mana, har izgilanci, ana ya Ustaz, ta an fito ne za a tafi islamiyya, to masha Allah, Allah ya taimaka, masha Allah ya Ustaz, ana yi ana maka shegantaka, ana izgilanci, ana wane ne. To a lokacin kai ma idan ruɗaɗɗe ne sai ka biye wa matasa, ka biye wa samari, ki biye wa ƙawaye, ka biye wa waɗanda ba su da focus a rayuwa, sai ka dinga jin ai aikin nan da kake ba aiki ne mai ɗorewa ba, ko wanda zai sa ka rayu ka yi rayuwa mai kyau ba. Da haka bari ka bari ka je ka bi irin tsarin rayuwarsu ko tsarin tafiyarsu. Daga ƙarshe sai a waye gari duk abin da ya kamata a ce ka koya ko ka iya ko ka sani ko ka samu ya zamanto shiriri, ta zamanto aikin banza.
Malam, muna godiya da amsa gayyatar mu da kai don zuwa ka amsa mana tambayoyinmu a cikin wannan shiri na Bakon Ajinmu a karo na ɗaya da karo na biyu. Muna fatan idan muka ƙara gayyato ka a karo na uku za ka shigo domin ka ƙarasa amsa mana tambayoyinmu.
Insha Allah. Jazakumullahu khairan, Allah ya muku albarka. Masha Allah.